Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 2 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamban shekarar 2025 miladiya. Fatan mun wayi gari lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce daga yanzu duk wata ƙungiya ko mutane masu ɗauke da makamai da ke sace mutane, kai hari ga manoma ko tayar da hankulan al'umma a faɗin ƙasar nan an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda, domin a yanzu lokacin kira musu 'yan ta'addanci da sunaye daban-daban ya riga ya wuce. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya yi wannan bayani ne a wajen taron manema labarai na ƙarshen shekarar 2025 a jiya Litinin a Abuja. A nan ma gwamnatin tarayya ta ce ta kashe sama da naira biliyan 150 ga ɗalibai 788,000 ƙarƙashin shirin bayar da lamuni na ilimi a Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa Alhaji Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai na ƙarshen shekara da aka gudanar a ranar Litinin a Abuja. Ya ce gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta samu gagarumar nasara a ɓangarori daban-daban, musamman na ilimi. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya tabbatar da karɓar ragowar ɗalibai da ma'aikatan makarantar St. Mary Catholic da ke Papiri a ƙaramar hukumar Agwara a jihar bayan 'yan bindiga sun sace su. Gwamnan ya karɓi ragowar ɗalibai 130 ne a jiya Litinin, inda kuma ya miƙa godiyarsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai baiwa shugaban ƙasa shawara a kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu bisa gagarumar nasarar da suka yi na ɗaukar matakan da suka dace wanda ya kai ga nasarar ceto waɗanda lamarin ya shafa. Gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya amince da bayar da tallafin kaso 27.5 na alawus ɗin malamai a faɗin jihar. Amincewar ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 da gwamnan ya yi a zauren majalisar dokokin jihar a ranar Litinin. Rundunar 'yan sandan jihar Osun ta kama wasu mutane da dama a wani sumame daban-daban da suka yi, tare da ƙwato bindigogi a wani yunƙuri na tabbatar da ganin an gudanar da bukukuwan Kirsimeti na sabuwar shekara lafiya a jihar. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Abiodun Ajelabi ya fitar a ranar Litinin, ya ce an gudanar da sumamen ne a ƙarshe wato ƙarƙashin umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Gotan, tare da mayar da hankali kan ayyukan leƙen asiri na kai farmaki kan ɓata gari da maɓoyarsu a jihar. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.